Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Kamar yadda na roƙi Yaya Abubakar tun kan na haihu cewa ya yi haƙuri na je gida mu yi bikin sunanmu a cikin 'yan uwana da abokan arziki. Da farko ya so ya ƙi zancen, amma da na ɗan ƙara tausasa murya tare da ban baki, sai ya haƙura da zancen tafiyar. Dan na ce mai idan mun tsaya a nan, mutane da yawa za su so zuwa gurin sunan. Kuma ka ga ba wai muna da wuri wadatacce ba ne ba da za mu tara baƙinmu a ciki. Kuma ka ga mutanen garin ba wai sun saba ba ne da irin al'adarmu na Hausawa da irin zancen nan. Har na samu na yi convincing ɗin shi ya yarda. Kwananmu 5 a can muka garzayo zuwa birnin Kebbi. A Sokoto Airport muka sauka. Inda uncle ɗina ya zo ya kwashe mu a gidan shi muka fara sauka. Inda na ga yadda ya yi sabon gidan shi mai kyau. Sanye nake a cikin wani tsararren jallabiya wanda matan ƙasar Asiyan ke sawa idan mace ta kai mace. Tsarabar da aka sayo mana a tafiyar da ya yi zuwa ƙasashen Arab ta tsakiya ne ya zo da kayan. Anty Amarya ta ce, kai wannan ko ashe Minatu ta ce kuwa haka. Gaskiya ban da abin da zan ce sai dai na ce Allah ya gafarta wa Malam Tsoho ya kai rahama ga kabarinsa. A take idanuwana suka ɗan canza kala don jin sunan Malam Tsoho da ta ambata. Anty ta ce gaskiya babu wanda zai ce wai ke ce ke haihuwar waɗannan yaran haka. Duba fa sai ka ce antinsu ce ke. Na ce kai haba. Duk yadda muka so mu yi hira ba time. Don haka muka bari har ta shigo suna. Don haka muka bari har ta shigo suna birnin Kebbi ɗin. Mun so yin hirar gaddamar amaryarsu ne. Mun so yin hirar gaddamar amaryarsu ne, amma kuma ba time. Dama shi ne hirar mata idan an haɗu. Kowacce na ƙoƙarin faɗa wa nata labarin abokiyar zamanta. Idan ba ki haɗu da abokiyar hirar alheri ba, sai ta kai ki ta baro gurin ba da shawarar banza. Ni dai alhamdulillah. Hirarmu da anty ba na boka ba ne ko malam, sai dai yadda za mu burge namiji da kissa da kisisinanmu na mata kawai. Mun huta muka kwasa sai Kebbi. Mun sami 'yan uwa suna jiran isowarmu, tun daren ake shigowa ganinmu. Na so na zauna a ɗakin mahaifiyata amma sam su Anty Safiya suka hana. Dole na sauka a fat ɗinmu. Ina shiga Salawatu ta faɗo min a rai. Mai faɗan gurin zama yau ga shi cikin ikon Allah ba ta gida. Sam ban san zancenta don kawai irin tozarcin da ta yi min na kishin hauka. Zuwa ganin tsiraicinmu har gado. Fuskar kowa ya shigo a kaina don ganin irin yadda gabaki ɗaya rayuwata ya canza, na zama wata irin matar manya. Mama Ladi ta ce wai sai a gurinmu za ta sauka, amma su Anty Safiya suka hana. Suka ce ai ba ita ce ta saba zama da ni ba idan na haihu, don haka sai dai Mama Sa'a da Gwaggona Habi za su zauna da ni, sai Dije wacce take wanka a lokacin. Ba ƙaramin daga suka sha da Mama ba, amma fir suka ƙi yarda. Ni ko na san dalilin ƙin zamanta da mu. Ni ko na san dalilin son zamanta da mu. Don ta gane wa idonta duk wani shige da ficen da za a yi a fat ɗinmu. A gajiye muke, don haka ranar ba mu tsaya wani dogon hira ba, sosai na yi barci. Duk wanda ya shigo sai a faɗa mai ai na yi barci. Washegari su anty suka shigo, nan zancen shirin suna ya fara, inda ba mu yarda an bar ɗan kowane fat na gidanmu a baya ba, don haka ba ƙaramin ƙarin haɗin kai ya kawo mana ba a gidan. Na ji daɗin hakan da Anty Safiya suka yi, shi ya sa nake son Anty Safiya. Don halinta ɗaya da ɗan uwanta. Shi matsalar Yaya Abubakar kawai don namiji ne shi, in ba ka ce mai ai ko ya kamata a yi wani abu ba, ba zai damu da ya yi ba. Wanda akasin maza haka halinsu yake, sai mace ce mai lura da su hanyar alheri. Saboda su ba su da time ɗin da za su zauna har su san abin da wani yake ciki. Hakan sai mu mata. Shanu biyu aka tanadar wa sunan, banda raguna da za a yanka wa yaran. Dama kowa ya san hakan al'adar mutanen birnin Kebbi ne, yanka shanu da suna, ko da kuwa yaro ɗaya aka haifa. Don haka a cikin hirarmu nake ba wa Yaya Mustapha shawarar cewa idan an yanka shanayen, don Allah ya tabbatar da cewa duk fat ɗin iyayenmu maza ya aika da naman, a raba wa kowa naman shanu guda a cikin guda, kuma sai a yi sha'anin biki da shi. Mun yi da mai gidan cewa ba zai samu zuwa gurin sunan ba, don haka muka ci gaba da harkokinmu kawai. Sai me? A daren suna sai kawai ga shi a garin ya zo ya ce wai tafiyar da zai yi an ɗage taron.
Ya iso a cikin dare ne ɗin, don haka ba kowa ne ya samu ganin shi ba da daren. Da safe an tashi an raɗa wa yara sunan babana da Baba Musa, wanda hakan umarni ne daga yayyenmu maza. Daga ni har Yaya Abubakar ɗin, babu wanda ya damu da zancen don me suka yi wa yaran suna. Yaya Abubakar ya shigo gaida Mama Ladi a ɗakin, take tambayar shi cewa an yanka shanun ne ko da ragunan? Ya ce wallahi bai sani ba, amma a tambayi Yaya Mustapha. Shigowar Yaya Mustapha Mama ta ƙara tada zancen, amma sai Yaya Mustapha ke cewa i, an yanka har an fara rabawa. Ta ce a hasale, a kan wane hujja za a raba naman nan ba a kawo mata ba, ta gani ko a kira ta. Mustapha ya ce wannan umarni ne daga Minatu. Ya fito a cikin faɗa ta ce ita Minatun a bakin me take da har za ta ba da umarnin irin haka. Da sauri Yaya Abubakar, wanda da farko hankalin shi yana a waya, ya ɗago kanshi ya ce Mama, ai ko Minatu ita ce a bakin komai, ba ita ce ta haihu ba. Oh, ashe kai ne ka ba ta wannan umarnin dama. Ya ce cikin ɗaure fuska, Mama, idan shanu kike buƙata zan sa a kawo miki shanu guda, ki yi yanda ranki ke so da shi. Amma ba na son ki tada zancen wannan ne naman har sauran jama'ar gidan su samu labari. A kan nama, ai ba zai haɗa ki faɗa da kowa ba. Amma ina, sai da Mama ta ɗaga harshenta har mutanen gida suka ji fitinarta a kan nama. Daga baya kuma ta ce wai sai an kawo mata shanu. Ta dawo kuma ta ce wai ya kawo mata kuɗin ya fi sayen shanu. Kuma don taruwa za a yi a cinye naman a bar ta. ‘Yan uwa da abokan arziki sun cika gidan a lokaci guda. Ga abinci kala-kala da aka dafa mana, kowa sai son barka. Na shiga na fita a cikin dakakkun laces masu tsadar gaske, wanda kowa ya gani sai ya ƙara kallo na. Mun yi rabon gift masu tsada wanda mutane ke farin ciki da shi, kowa an ba wa nashi gift ɗin gwanin ban sha'awa. Ya Abubakar yana a cikin taro Fatima ta bugo mai waya tana cewa wai dama ta san mutuwar 'yarta. Ba damun shi ya yi ba, don ga shi nan ta ji an ce yana can yana kashe kuɗi a kan haihuwar Minatu. Bai ba ta amsa ba, sai murmushi da ya mata kawai ya ce wanda ya faɗa miki bai faɗa miki duka ba. Ai kuɗin nawa na miƙa mata gaba ɗaya take bushasha da shi. Kuma don yarinyar ta rasu ba zai sa na dawo a kanki na tare ba. Idan kin ga ba za ki iya zama ba, na faɗa miki cewa ki dawo gida inda za a kula da ke. Daga haka ya kashe wayar shi da tsaki ba tare da ya jira ya ji me za ta ce ba a ƙarshe. Ita kuwa suna kashe wayar ta yi fushin zuciya, duk da rana ya yi, amma ta ce wa 'yarta da take zaune da ita su tashi su zo Kebbi a ranar. Duk yadda 'yar uwar nata ta so su bar zancen tafiyar, amma fir Fatima ta ƙi, dole suka kama hanya a haka nan. Sun kusa shiga Sokoto da daren nan suka yi accident a hanya, wanda bata ma san inda take ba daga lokacin. Sai a wayarta ne aka samu last call ɗin lambar Yaya Abubakar, na haka aka kira shi a lokacin suna wani unguwa da Aliyu. Ake shaida masa wai mai wannan wayar ta yi accident, ya ce a ina? Suka ce wai a nan gurin. Wai a nan gurin Sokoto, kuma suna a cikin wani yanayi. Ɗif ya kashe wayar, ya kai wani lokaci bai yi magana ba. Sai can yake faɗa wa Aliyu abin da ya faru da 'yar uwarshi ɗin. Duk yadda aka so ya tafi, ya ce ba zai tafi ko'ina ba a cikin daren nan don bai aike ta ba. Can aka ƙara bugowa ana shaida masa wai cikin jikin Fatima ya zube, ga karaya da ta samu a ƙafa da cinyarta. Ita kuma 'yar uwar nata har guri biyu duk a ƙafarta. Subhanallahi. Ranar gidan su Fatima duk ya ruɗe da tashin hankali. Aliyu ne ke faɗa musu cewa ba ma da sanin Abubakar ta taho ba, ga kuma irin abin da ya same ta a hanya gurin zuwa ɗin. Da dare 'yan uwanta suka tafi, shi kuma sai da safe su Baba suka ci ƙarfin shi ya tafi. Bai wani jima ba ya ba da kuɗi. Ta ce a dawo da su PMC. Bai wani jima ba ya ba da kuɗi ya ce a dawo da su PMC Birnin Kebbi. Ya wuce abin shi zuwa Fatakwal kai tsaye. Don ran shi duk a ɓace yake a lokacin. Fatima tana a cikin wani yanayi wanda ya kai ta ga shiga wani hali. Ta sa damuwa sosai a ranta a lokaci guda. Ranar da aka zo da su Birnin Kebbi, ranar muka tafi duba ta ni da su Anty Samira. Muna shiga ɗakin da take kwance, tana ganin mu sai ta kawar da kanta gefe guda, ta juya harshe a cikin yarensu na Zabarma. Tana faɗin kowa ya fita batunmu.
Mahaifiyarta wacce ke daga gefe zaune a saman tabarma ita ma ta ɗaure nata fuskar. Ina ganin haka na ce wa su anti su fito mu tafi kamar suna a jirace. Su ma ko minti ɗaya ba mu ƙara ba a ɗakin muka fita muna mata Allah ya ƙara lafiya. Barin ɗakin ke da wuya Anti Samira ta ce wallahi wannan matar ba ta yi min ba sam a rayuwata. Sai Anti Rukayya ta ce ni wallahi sam ba na ra'ayinta don halinta bai min ba, da ita da waccan da ta fita. Anti Safiya wacce muke zaune a gaban mota tare take cewa ni tun farko ba na ra'ayin wannan. Kin san junior ɗina ce a school, ai ƙazama ce fa sosai a da can. Wai yanzu ta samu guri shine har da yi wa mutane wulaƙancin banza. Ina sauraren su yayin da nake tuƙin mota a hankali na ce haba anti, kishiyar ƙanwarku ce fa kuke yin haka? Haba dai Minatu ta fiye ɗaukar kai sosai wallahi kamar ɗiyar wani da wata can. Na ce ku ne ba ku fahimci Fatima ba, don ita zafin kishi ne da ita sosai. Wanda hakan shi ne yake saka ta yin wannan irin halayyar. Ita a duk lokacin da na haihu sai ta ɗau zafi da kowa kafin ta sako. Anty Rukayya ta ce ai ko za ta mutu da haushi don insha Allahu ba za mu haɗa zuri'a da su ba. Na ce Fatima kishinta yana iya saka ta yin komai. Don ita a duniya ba ta buƙatar ganin yaya tare da kowace mace a duniya, sai ita kaɗai. In ma har ta fahimci ranar ya kwana da wata daga cikin matan shi, to babu zaman lafiya a tsakaninta da shi a ranar. Ai ko za ta mutu wallahi. Dan da matan shi ta gan shi da su kuma za ta bar shi. Muna shiga gidan mutanen gidan suka yo kanmu don jin me ya faru da Fatima. Sai Anty Samira ta ce wallahi duk wacce ta tafi gaida Fatima daga gidan nan babu ruwan waninmu. Kowa ya fara faɗin a'a wallahi ba ma zuwa ba ma zuwa. A lokacin da na haihu nakan ba da tsoffin tufafina ga 'yan uwana da abokan arziki, inda nakan ba da turaman da na samu ga uwayenmu mata, da ma 'yan uwan mamana a Gwandu. Gidan da Yaya Abubakar yake ginawa a birnin Kebbi ya kusa kai ƙarshe don kaɗan ya rage ya kammala komai. Mutane ba su san ko gidan na waye ba amma ginin ya sha magana a bakin jama'a sosai. Satinmu guda na shirya tafiya komawa don za mu tsaya a Abuja mu kwana 2 kafin mu wuce Fatakwal ɗin. An tsayar da zancen auren Baba da Maimu wadda zuwan Yaya Abubakar ya gabatar da komai na auren da ake buƙata, wanda har an saka lokaci nan da wata 4 masu zuwa insha Allah. Na yi wa mamana zancen ta sama min wata 'yar aiki don ita Maimu yanzu aure za ta yi. Amma sai babana ya ce ga gwaggona nan Habi, tunda ba yara gare ta ba mu tafi da ita don mijinta ya rasu ita kaɗai ce a gidanta. Haka muka yi, muka zo da gwaggona Habi, ƙanwar mahaifina wacce za mu zauna da ita don ita ma ba laifi tana da tsafta. Ga shi ba ta taɓa haihuwa ba ita. Sai dare muka isa Abuja don haka Fatu ita ce mai masauƙinmu. Don mun samu ta dafa mana abinci sosai da muka ci muka ƙoshi. Muka ziyarci abokan arziki kafin mu tafi. Muka ɗan huta muka kwasa bayan kwana 2 zuwa Fatakwal ɗin. Yarana sun yi wayo sai don kowansu yana samun kulawa sosai. Yanzu yaya baya zama a gida ko da yaushe yana fita gurin harkokin aikin shi. Ga kuma business da yake sosai. Abubuwan shi sai ƙara ci gaba suke yi a ko da yaushe. Idan na tuna da abin da Salawatu ta yi min har gobe nakan ji zafi a zuciyata sosai. Ga shi ita har gobe tana ƙoƙarin ta ga cewa yaya ya mayar da ita gidan shi. Don duk wani hanya da ya kamata ta bi tana bi. Tun bayan fita ta sau ɗaya muka haɗu da ita da na je Abuja gaisuwar mahaifiyar maman antin Salin da ta rasu. Salawatu ta yi mugun tsoratar ganin yadda na koma a lokaci guda. Ga iya dressing a cikin shiga irin ta manyan mata. Irin rayuwar da ta daɗe tana buƙatar ta ganta a cikin shi. Ita kanta sai da ta san cewa a yanzu ni ba sa'arta ba ce a gurin komai kuma. Tufafin da ke jikina kawai ta kalla sai da ta raina kanta. Ga zobbunan gold sun cika min yatsun hannuna. Ga wuyana yana sanye da wani diamond ƙirar Dubai. Ƙafana sanye da wasu takalma masu ɗan tudu kaɗan sai 'yar ƙaramar jakar da ke riƙe a hannuna. A tare da mai gidan muka shigo gaisuwar da yarana na goye. Manyan ban shigo da su ba. Tsadar shigata kawai ya isa ya sa duk wanda ya gani ya san ko ni wace ce. Salawatu tana gidan gaisuwar. Amma tana ganin shigowata ta ɗan fara ɓoyewa a cikin mutane. Ga ƙamshi duka inda na zauna. Sai na bar saƙo a gurin wanda ni ban ma san cewa ina wannan ƙamshin ba haka. A lokacin Fatima tana gida tana fama da ƙafarta. Sai dai izuwa yanzu Allah ya ba ta lafiya don tana tafiya zuwa ko'ina. Ni ce da zan fita daga gidan da zan tafi gurin antin barista nake neman ta don mu yi sallama.
Ta zo tana ɗan kame-kame tana cewa Hajiya Minatu har an fito kenan? Ko kuwa za ki dawo ne? Nake cewa gobe zan koma insha Allahu, shi yasa zan tafi yanzu. Kuma jirgin safe za mu bi. Ina ganin bata san cewa da mai gidan muke ba a waje, suka yi arba da juna inda ya ga ta yi mishi wani irin mugun tsufa a idanuwan shi. Yana zaune a cikin wata tsadaddiyar motar shi yana jiran fitowa ta daga cikin gida. Ina fitowa ya ɗan ɗago daga kwanciyar da ya yana cewa yana sauraron ƙira'a, ganin mu a tare ya sa shi tsuke fuskar shi. Tana gaishe shi da ƙyar ya iya amsa mata gaisuwar. Ya buɗe min mota daga inda yake zaune na zaga ɗayan hannun na shiga ina ce mata to sai wani lokaci. A cikin kwantar da murya na nema mata alheri a gurin Yaya inda da ƙyar ya bata kyautar 200,000. Ko shi ni ce ya ba na bata bai yarda ya miƙa mata a hannun shi ba. Ta karɓa tana min godiya. Har zan zauna take cewa Minatu, sai na dakata take ce min na gode ƙwarai wallahi ki gafarce ni don Allah. Ruɗin shaiɗan ne ya kai ni ga abin da na yi miki ga shi kuma yanzu kin taimake ni ba ki ƙi ni ba. Na yi murmushi na ce haba Salawa, ai zaman kishi zama ne na amana a tsakanin kishiyoyi. Duk wacce ta cuci wata Allah ba zai bar ta ba, don haka ni ban taɓa ɗaukar kishiya a matsayin abokiyar gabata ba. Ta ce na san haka da daɗewa Minatu, kawai shaiɗan ne yake ruɗina a lokacin sai nake ganin ai aurenki da oga ba na soyayya ba ne ba. Don haka daga ke har Sadiya ba wani son ku da yake yi. Tunda aure ne na haɗi aka yi muku da shi. Ashe abin ba haka ba ne. Kyakkyawar niyya da kyakkyawan hali shi ne tubalin ɗorewar aure mai ƙarko. Muryar Yaya Abubakar ne muka ji yana cewa wai ya haka ne, kin san fa muna da inda za mu tafi. Ta ce min Minatu ki tafi kada ya yi fushi, ni kuma kin mun komai don Sadiya da na haɗu da ita a kasuwa ƙyama ta nuna min a fili. Ke ko ga shi kin tsaya kin ɓata lokacinki gare ni, na gode ƙwarai da kulawarki a kaina. Na shiga mota zuciyata babu daɗi. Dan sai na ga kawai mutum ya bi wannan duniyar a hankali don ba mutuwa ce kawai ƙarshen mutum ba, har da rayuwar komawa baya. A nan muka bar ta a zaune, mutanen da ke gurin suna cewa wannan ce dama kishiyar Salawa da ake faɗi. Lubna ta ce wannan ce mana ta zauna da yarinya ta kasa haƙuri, yanzu ga shi tana gani sun mata ƙamshi. Don ba ita ba wannan damar kuma. Salawatu ta koma cikin jama'a tana daure zuciyarta. Don irin yadda take ji a lokacin, daga ƙarshe ma da ta ga zaman ba zai mata ba. Sai ta kwashi inata inata ta bar gidan gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.